Sannan bayan nan an yi bincike, an gano dukkan mace wanda take yawan samun matsala na cutar suda wanda yake alaka da typhoid, amma shi ya zama bata da ciki, ya zama bata shayarwa. Domin na gaya muku, duk matan da ta sha warqatu zaitun, ganyen zaitun na Jazair, in har kika sha shi kina da ciki, ko ya kai wata 9 sai ya lalace. In kika sha shi kina da nono kuma, sai an samu matsalar ruwan nono, domin shi aikin da yake tace jini yake. Shi yasa masu cutar hepatitis ba maganin da yafi kyau da su yake cire hepatitis da izinin Allah cikin kan lokaci kamar ganyen zaitun. Matan da suke fama da ciwon gwiwa na arthritis, gwiwa ya bubbuɗe, tana tafiya gwiwan da asalin gaɓoɓin yana ciwo, in da ta sha ganyen zaitun na sati 3, da izinin Allah sai ya daina. Kai, matan da aka ce tana fama da matsala na ciwon mahaifa, in za ta samu ganyen zaitun ta tafasa shi tana shansa so 3 a wuni, ko qurhatul mu'addada, in ulcer yayi chronic a jikin mace, in za ta sha ganyen zaitun na sati 2 sai Allah ya warkar da ita. Kuma shine aka gano cewa yana maganin ciwon haƙori, yana maganin ciwon kunne. Kuma shine aka gano cewa ganye ne da yake da tasiri akan maganin ciwon fata. Yanzu ba damuna ya zo ba, to za ku dinga ganin wasu yara ƙuraje na fitowa a jikinsu. To in yaro yana da sikila, yaro mai sikila, in ya kai shekara 2, aka ɗauki rabin ƙaramin cokali aka tafasa, bayan an tafasa aka sanya masa zuma, ana bashi yana sha, kuma ana bashi man kwakwa, suka ce ku bashi sati 2 zuwa wata 2, Allah da sai an ga wannan sikilan ta fara raguwa. To sai mu gangaro matsala na abin da ya shafi dilkhas sudaniya. Wannan darasi ne bai kamata mu yi shi open a nan ba, darasi ne kamata a samu ƙayyadaddun mata da za a koya musu don su koya muku. Saboda yanzu ina daga cikin tsarar da muka samu yake damun mu, ba wai mun ce ba kyau ba, amma dai akwai hatsari. An ce akwai wani abu da ake yi a fuska wanda an ce an yi shi ma wata ba ta yin sallah. Gaskiya ne? Gaskiya ne? To ba laifi ba ne, kuna ji na? Ba laifi ba ne, amma ina so in ba ku shawara. Babu gyaran jiki da malaman musulunci suka amince da shi kamar abu guda uku. Cin nau'in abincin da zai ƙara miki lafiya, domin in jikinki ya samu lafiya to fatarki zai kyau. Za ku ga mace ko ulcer take da shi, za ku ga tana bushewa, tana lalacewa. Za ku ga mace tana diabetes tana lalacewa. Za ku ga mace tana da infection, ita kanta haushin jikinta take ji. To samun lafiya yau kaman gida ne, a tsaftace gida, a yi fenti, a yi komai, yana da sha'awa ko bai da sha'awa? To shi jikin mace ba abin da yake buƙata kamar samun abin da za a ci mai kyau. To daga ciki abin da ake gani, nau'in abin da ya fi gyara jikin mace kamar dilka. Me ake kira dilka? Shine gogar da fata, wani kuraje, wani datti, wani gashi wanda zai bambance tsakanin mace da namiji. Domin akwai matan da gashin jikinsu kai kace namiji ne, har saje su suna da shi, amma su halitta ne. An gane ko? Akwai matan da in ka ga hannunta sai ka ce hannun namiji, in ba magana ta yi ba za a gan shi har da gashi, shi ma halitta ne. Su kuma wannan fi samu a cikin kabilu uku a Mina yawanci. Ai halitta ne, kowane kabila ai akwai kabila masu gashi. Yanzu kamar Hausawa ana sa su a cikin masu gashi? Ha? Amma Fulani fa? Ha? Gwari fa? Suna da shi, amma Nufawa ba su da shi. Da mafi yawan Nufawa kansu kaman kaina ne, mafi yawa. Ba haka ba ne? Ha? In kika ga Banufe, in kika ga Banufiya fara, ubanta ba Fulatani ko ubanta Gwari. Haka ne? Na taba ku ne saboda jiya wani ne ya taba mu ma. Allah ya sa mu dace. Almuhim, na farko kun san sidir, ganyen magarya? Ha? Idan kika samu ganyen magarya, kuna ji na? Garin ganyen magarya, sai ki jiƙa shi a ruwa, sai ki daka. In kika daka shi, sai ki tankaɗe. In kika tankaɗe shi, Sai ki samo ruwa. In ke za ki amfani ma jikinki, ana so aƙalla ki samo garin ganyen magarya tankaɗaɗɗe niƙaƙƙe. Abin da yasa ake so tankaɗaɗɗe niƙaƙƙe saboda kar a ci karo da wata ƙayar da zai soki fatarki. In aka samu tankaɗaɗɗe niƙaƙƙe kamar cikin gwangwanin madara guda biyu ko uku, sai ki zuba shi a cikin ruwa kamar rabin bokiti. Sai ki dinga gauraya shi, kina gauraya shi, kina dama shi, kina gauraya shi, kina dama shi har sai kin ga yayi kauri. Idan kika ga yayi kauri, kika ga yayi thick, zaki dan ƙara masa ruwa don ya zama light. Aiki ne fa babba. To daga nan abin da zaki shine, sai ki samu waje inda ba kowa, sai ki tuɓe daga ke sai wani abin da zai rufe iya jikinki, tunda ke kaɗai ce. Sai ki ɗebi wannan asalin ganyen magaryan, duk inda kika sani a jikinki sai kin shafe shi. Yanda kike lalle ma jikinki haka zaki bi ki shafe shi. Idan kika shafe shi zaki bar jikinki kimanin minti 30, ki tabbata da ya bushe a jikinki. Kuna ji na? Idan kika tabbata da ya bushe, sai ki samo ƙindil. Amma ni ƙindil ɗin da nake faɗa shine a samo toilet paper, ba irin wannan ba. Ana so a samo toilet paper mai kaushi. Ana samu ko ba samu? To sai ki bi jikin, duk inda kika sani a jikin jikin kina gogewa. Wannan gogen shine mene? Shine dilka ko? To haka zaki dinga bin fatan ko ina a jikin, kina gogewa, kina gogewa, kina gogewa, kina gogewa. Duk inda mace ta sani a jikinta sai ta goge. Idan ta gama goge jikinta, sai kuma ta sake samun tafasasshen ruwan zafi da ganyen magaryan, sai ta tace, sai ta samu sabulu sai ta yi wanka da shi. Wannan shine mataki na farko na dilka, wanda baya sa jiki yayi bleaching, kuma yana kashe fata, yana kashe kuraje da cututtukan da suke jikin fata, kuma yana sa jikin mace ya santsi. Ko yau da daddare kika je kika ɗebi ganyen magarya kika shafa a fuskanki, kika bar shi na minti 15, kika sa tsumma kina gogewa, kina gogewa, kika goge ko ina, kika sake samun ganyen magarya kika tafasa kika wanke fuskan, ki shafa fuskan, duk kurajen da yake fuskanki yau ki gobe ki insha Allah ya mutu. Wannan shine dilkar Sudani. To sai ɓangaren mai, wasu mayuka ne ake gani suna da ƙarfi a jiki, wasu mayuka ne ake ganin cewa mata in suna yawan sa shi a jiki yana da kyau. Duk binciken da malamai suka yi, babu mai wanda ake gani cewa ko da mace ce nonon ta lalace kuma fatar jikinta yake da matsala, ko da ƙuna ne na hadisa, ma'ana an samu gobara na hatsari, ba man da ya kai zait jauzul hindi. Wato abin da zai baki mamaki da man kwakwa shine, idan yanzu kika samu man kwakwa, duk yanda nonon ke kai ga lalacewa, in da ki samu man kwakwa, duk kafin ki je ki kwanta, kafin ki shiga ki wanka, ki samu man kwakwa da safe ki sha cokali ɗaya, in kina da ƙarfi kuma ki sha shi a cikin madara cokali 3. Sannan na biyu kuma ki ɗauki man kwakwa ki yi massage, shine ki dilha na nonon ki kimanin minti 15. In kin zo kwanciya ki, wallahi suka ce duk yadda ya kai ga lalacewa, in dai ba lalacewan ya haɗu da matsala guda uku ba, akwai lalacewan da yake haɗuwa da tsufa, akwai lalacewan da yake haɗuwa da ciwo, haka ne ko? Akwai kuma lalacewan da yake haɗuwa da yaye da yunwa. Yanzu mace ta shayar da azumi, kuma bayan azumi ta ce za ta yi yaye, za ta ganu? Yunwa. Shi yasa Allah ya baku dama ya ce wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Matan da ba za su iya ci a azumi ba, an ce za su iya ciyarwa a ƙarƙashin wannan aya. To shi wannan jauzul hindi yana da tasiri mata su dinga amfani da shi wajen gyaran jiki. To amma wasu mayuka ne ake gani kuma za su iya taɓa jiki, kuma za su iya taɓa gashi. Shi kuma gashi, cikin abin da ake so mace ta yi amfani wajen gashin ya gyaru, ya yi duhu, inda hali ya yi tsayi, sannan kuma duk wasu ƙananan abubuwan da suke ciki ya rabu da shi, shine aka ce mace ana so ta samo ganyen magarya tare da lalle.
Lallan ana son cokali 3, ganyen magaryan ana son cokali 3, sai a haɗa su, amma ana so a sa tafannuwa da albasa. Bayan an tafasa su sai a tace. Bayan an tace su ya tacu, sai ki ɗauki wannan ruwan zaki tsefa kan da shi, ake so ki wanke kan. Wankin da zaki kuma ba wanki ne da sabulu ba, wanki ne da ake so ki cuɗanya gashin da asalin wannan ruwan ganyen magaryan da lallan. In kika tabbatar da gashin ya jika, sai ki ƙulla gashin, sai ki sanya masa leda, ki bar shi na awa guda. Daga baya sai ki sa ruwa ki sake wanke shi, sai ki sama masa asalin ziyutus sitta. Waɗannan ziyutus sitta, malaman addini suna ganin kowane guda ɗayan aka ɗauke shi zai iya gyara jikin mace kuma zai iya gashi. Sai suka ce to idan aka haɗa su, mana an ƙara musu ƙarfi kenan, kuma zai ƙara tasiri ɓangare guda biyu. Akwai zait jauzul hindi, ya fi tasiri a fata. Akwai zaitu simsim, ya fi tasiri a fata. Sai aka ce to in aka haɗa su da waɗancan ‘yan uwansu, za ta iya shafawa a gashinta kuma za ta iya shafawa a fatanta. Musamman mace in tana kitso da shi, yana sa gashi duhu kuma yana sa gashi tsayi. Na farko aka ce akwai asalin man kwakwa, shine zait jauzul hindi. Na biyu akwai man alayyadi. Kusa man alayyadi? Ya man alayyadi yake? Ha? Ya yake? A ina ake yin sa? Ha? Nufawa suna yin sa? Alayyadi ba. Alayyadi a nan ake yi? Ba Yarbawa suke yi ba? Gelo fa, man gelo. Nufawa? Yaya man gelo yake? Ha? Gaskiya ne. To kuna ji na? Idan mace ta samu man alayyadi, sai ta samu asalin man kwakwa, sai kuma ta samu man hulba, sai ta samu man habbatus sauda. An samu guda nawa? Man kwakwa, man alayyadi, man hulba, man habbatus sauda. An samu guda nawa? Sai man zaitun. Sai kuma ta samo man gelo, sai ta sa kaɗan a ciki. Kun san dalilin amfani a jikinsa? Yana da tasiri akan magani na masul jinnu. Kuma ana amfani da wannan man gelo a family planning. Kuma in mace ta yi da shi, ta yi amfani da shi, akan iya dacewa ba za ta iya samun ɗaukan ciki ba. Kuma an samu ƙwayan da ake amfani a mayar da shi ya zama wannan man gelon. In mace sha habba salasa ko habba arba, za ta iya ɗaukan kimanin watanni ko lokaci ciki bai shiga jikinta ba. To idan ta haɗa wannan, amma man gelo ɗin ana so ta sa kaɗan, in kuma ba za ta iya ba, to za ta iya nemo asalin turaren warde sai ta sa a ciki. Duka ana ganin da wardi da misk suna da tasiri akan wannan ɓangare. To dan ta sa ta haɗa su, bayan ta wanke gashin, to abin da ake buƙata in ya bushe kuma sai ta ɗauki wannan man sai ta yi oiling ɗin kan. Amma hanyar da ake yi na farko, an fi so kafin a wanke gashin a yi oiling ɗin kan da wannan mayukan zaitu sitta, sai a bar shi na minti 30, sai kuma a jika kan da wannan ruwan maganin, sai a kulle. In aka kulle, bayan awa guda kuma sai a wanke shi, a taje, sai a yi kitso ko a shafa man. Ana so mace ta yi sati 2 ko sati 3 tana yi. To duk matan da ta yi sati 2 ko sati 3, da izinin Allah, da duhun gashin, da tsayin gashin, da dandruff na kan, da yawan ciwon kai, ana samun mafita da izinin Allah, domin da ta ji kan ma yayi laushi. Kuma wannan ko da gashi busasshen gashi ne, dunkulallen gashi mai wahalan tajewa, in mace za ta ɗauki lokaci tana yi, za a samu sauƙi da izinin Allah. Sai magana a gurguje akan abin da ya shafi auramin rahim, shine abin da ya shafi matsala na cutar mahaifa. Mahaifar da zai samu matsala a ce ba a aihuwa, ko mahaifar da za a samu matsala a ce yana da wani matsala, menene a ɓangaren likitocin addini ake maganinsa, kuma wani hanya ake bi a gurguje a samu mafita? Na farko dai, mahaifan da ya samu matsala na abin da ya shafi irkon nisa, yawan zuban jini, ko mahaifan da ya samu matsala na cuta na fibroid, Mahaifan da ya samu matsala na abin da ya shafi cuta na ovarian cyst, shine a samu wani asalin ƙurha, wani gyambo ko cuta a cikin mahaifanta. Malam ya ce daga cikin abin da ake so mace ta yi amfani da shi in mace tana da matsala a mahaifa ko tana da matsala a wajen rikici na jini wadda har ya taɓa mahaifanta, na farko ana so mace ta yawaita amfani da abubuwa guda uku. Na farko ana so ta samo hulba. Kun san hulba? Ha? Kun san hulba? Na biyu kuma ana so mace ta samo zi'tir. Kun san zi'tir? Ha? In kun je wajen masu magani suna da zi'tir. Na uku kuma ana so mace ta samo albabunaj. To duk matan da ta samu wannan, tana tafasa shi tana shan sa sau biyu a wuni, da safe da rana, ai da safe da yamma, yana sa mata tanshiqur rahim, mana yana sa mahaifan ya samu lafiya, kuma wasu ƙananan cututtukan da yake damunta akan samu waraka. Sannan kuma yana sanya al'adan ta daidaito. In kuma bata samu haka ba, za ta yi samo ganyen na'ana. Kun san kurnuf? Menene kanamfari? Kun san kanamfari? Sannan kuma za ta iya haɗawa da warqatu zaitun. Waɗannan guda uku in mace tana yawan tafasa su tana sha, yana magani sosai akan abin da ya shafi matsala na cutar mahaifa ko kuma mahaifan da ya ɗauki lokaci ba a samu ciki ba. Wato matsalar rashin haihuwa ana duba abu guda uku. Akwai matan da za a ce bata taɓa haihuwa ba, ana samu ko ba a samu? Idan mace ta zo bata taɓa haihuwa ba ko bata taɓa samun ciki ba ko kuma ta ɗauki lokaci bata haihu ba, ana duba ɓangarori guda biyu. Wani lokaci ba mu adalci wajen bincike akan jinya. Matsala na haihuwa a kashi 10, kashi 8 ana danganta su wa mata ne, haka ne? Wancan ta juya ma tana ta surutu. Allah sauƙi. Wani lokaci in mace ta zo tana da matsalan aihuwa, in ana so a yi adalci ba a hukunci akan matan ita kaɗai, ana duba mijin. So da dama wani lokaci matsalolin rashin aihuwa an fi samun su daga maza ma sama da mata. Kusan dalili? Za ku ga mace yanzu ta rabu da miji saboda rashin aihuwa, amma tana zuwa wani gida sai ta aihu, haka ne? Za a iya samu shi kuma sai ya yi auren ta zo su kuma ba aihu ba, ana samu? To idan mace ana samun matsalar rashin aihuwa, abinda ake na farko shine sai an tabbatar da bata da waɗannan matsaloli. In mace tana fama da ciwon mara, ko tana fama da ƙaiƙayin gaba, ko tana fama da rikicin jini, to wannan mafi ittifaki tsakani da Allah ba za a taɓa samun matsala maslaha akan abin da ya shafi mahaifanta ba. Domin duk matan da take da rikicin jini, duk lokacin da aka sadu da ita jinin zai iya zuwa. Duk matan da take da matsala na rikicin al'ada, ana saduwa da ita abin da ya shiga jikinta zai iya dawowa. Sannan kuma da a dinga samunta da yawan ciwon mara. Su kuma maza wani lokaci akan samu namiji wanda shi kuma ƙwayoyin halittarsa ne suke da matsala, shine da larabci ake cewa naqsul hayawanatil manawiyya. Su kuma waɗannan mazan hanyar da ake amfani wajen magance musu in mijinki ya samu kansa cikin wannan hanyar da ake bi hanya ne mafi sauƙi. Za ka yi kawo min guda uku daga ciki? Na farko akwai hudan dabino. Na biyu fa? Mun karanta da kai. Da me? To buɗe. Ka duba 160 da ɗori. Gashi nan na yi alama, gashi nan na yi alama, gashi nan.
Na wajen. Na wajen. Mun gani ba. Ba wajen ne ka gwada ba. Tayyib. An yi ittifaki akan mutumin da ya samu kansa wajen wannan matsala, abinda ake so ya amfani da shi na farko shine ana so mutum ya samu hudan dabino. Hudan dabinon nan ana so a samu a haɗa shi da ɗanyen citta. Idan aka haɗa shi da ɗanyen citta, sai a haɗa shi da kuma asalin kanamfari. In aka haɗa shi da kanamfari, sai a haɗa shi da za'afaranil asbani. Wannan yana da wahala, amma mafi sauƙi sai ku yi amfani da jinsin abyad. Wannan jinsin abyad, in kuka je shagon masu magani, abinda za ku gaya musu, ku ce kuna son asalin farin jinsin na ƙasar China. Sannan na biyu kuma sai ki samo kanamfari. Sannan na uku kuma sai ki samo ɗanyar citta. Sannan na huɗu kuma sai ki samo furen dabino. Kanamfari za ki niƙa shi ya zama gari. Jinsin ki niƙa shi ya zama gari. Citta ki niƙa shi ya zama gari. Sannan kuma furen dabino sai ki samu. Aƙalla duka waɗannan abubuwan ana so kar su wuce cokali uku uku. Amma furen dabino yana da tsada, ba lallai ya kai haka ba. Ana so ki samu, in kika haɗa su suka zama gari, inda hali ana so mijinki ya samo madara sakin ko, sai a samu ƙaramin cokali, sai a zuba madara. In aka zuba madara, in yayi ɗumi madaran aka gauraya, sai a dinga sha da safe da yamma. To duk matsalan da yake namiji wanda yake da mutuwan ƙwayoyin halittar aihuwa, asibiti suka tabbatar, to likitocin addini wannan suke ba da shawara. Ita kuma mace za ta iya amfani da garin hulba da garin furen dabino, za ta haɗa su a cikin zuma, ita kuma tana sha so biyu, za ta sha da safe, za ta sha da yamma, amma ita ba za ta sha da madara ba. Na ƙarshe akan abin da suka kawo shine mutum namiji ko mace za su iya tarayya akan abin da ya shafi garin hulba. Hulban nan ana so su tafasa shi ne su dinga shansa da madara. Kuma wani abin mamaki game da hulba, idan mace tana da tsohon ulsa, tana tafasa shi da madara tana sha, yana magani. In mace tana da matsala na ɗaukewar sha'awa, tana tafasa hulba ta sha shi da safe da madara, ta sha shi da daddare, yana taimakawa. In mace tana da matsala na yawan kasala da mutuwan jiki da cuta na albawasil, saboda matsalar tumbi da cin abinci ya cushe mata bayan mafitsara, ai wajen duburarta, tana samun ƙaiƙayi da bayan gida wajen wahala, in tana tafasa shi yana da tasiri. Amma maganin da nafi buƙata, nafi so ku fara jaraba shi daga yau, shine ɓawon kankana da lemon tsami da citta da tafannuwa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. In aka samu tafannuwa, aka samo citta, aka samo lemon tsami, shi kadai ana tafasawa, ƙananan yara za su iya sha. Sannan yana daga cikin abin da aka gano yana maganin alaji, yawan yaran da suke fama da mura, yaran da suke fama da yawan tarin dare, in aka samo zanjabil shine citta, aka samo tafannuwa, aka samo na'ana, aka haɗa su ana tafasawa, yana da tasiri a wajen yara. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Na san akwai maganan tambaya ko?
Tambaya guda ɗaya ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam tace dan Allah me man gelo? Shine tambaya.
Man gelo ba an ce Nufawa ne suke yi ba? Ba an ce ana ake yi ba? Ha? Man gelo wani abu ne baki kaman kwalta. Kun san kwalta? Yana da ɗan wari haka. Shine man gelo, amma da Larabci ana ce masa gutran. Yanzu ke mata aure ne? Taso. Yanzu kun ga wannan, ina so daga yau zuwa gobe ku nemo ganyen magarya. In ta nemo ganyen magarya, ki kwaba a fuskanki. Kina ji na? In kika kwaba, sai ki bar shi zai bushe, sai ki ɗauki tishu ki dinga gogawa, kina gogawa. Kuma wani abin al'ajabi game da ganyen magarya, in aka haɗa shi da ruwan zafi, jiyo ka gani, Ana haka yana ƙara tsayin hanci. A kuke dariya? Kuna ji? Malama, wannan yarinyan zuwa gobe nake so a yi ta yi, in ta yi yau, yau ta yi da daddare, gobe da safe ta yi, sai ta zo ta same su. Akwai darasin da za mu yi da su, kuma ita ma na sa ta a cikin darasin. Ko kina zuwa makaranta? An sa ki a cikin darasin ke ma, insha Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wannan mata ce, assalamu alaikum, Allah ya ja kwana da ilimi da imani. Malam, mun ji wa'azin da ka ba da maganin gyaran nono da hips, amma ɗaya ka ba da, don Allah malam ka ƙara mana.
Ban taɓa maganan wani hips ba, ba ni ba ne. Kun san wani abu? Salamu alaikum. Kun san abin da ya sa muke irin wannan maganan? Saboda idan muka bari mata 'yan bariki suna shiga cikin hulɗan zamantakewa na abin da ya shafi zamanku da mazajenku, da su ya kashe muku aure. Abin da ya sa kuka ga ko maza ku tambaye su, maganan maganin ni'ima, maganan maganin ƙarfin maza ba a yi da ni. Yanzu sai a canza maka tunani, a canza maka suna. Kuna ji na? Ban taɓa wani magana akan hips ba. Amma me yasa nake magana akan abin da ya shafi nono? Saboda na farko, na yi imani duk macen da ta shayar, daga cikin abin da yake ɗaga mata hankali bayan shayarwa shine matsalar gyaran nono. Gaskiya ne ko ƙarya ne? Na biyu, na yi imani duk macen da ta samu laluran jinya ko ta ɗauki lokaci ba ta yi aure ba, ran da ta yi aure za ta fuskanci matsaloli. Shi yasa muke ba ku shawara na amfani da wasu abubuwa. Abin da yasa yanzu muka shigar da maganan gyaran fata da jiki, ba mu faɗaɗa shi ba, muka takaita, saboda maganan makeup ɗin nan yana ƙara yawa, yana ƙara yawa. To idan malamai sun yi shiru, makeup ɗin da ake yanzu, kar gaba kuma a shigo da abin da zai zo yana taɓa lafiyan jikin mutane. To shi yasa yanzu ko muke so mu ɗan shigar da na addinin. In mun shigar da na addinin, yanzu an yi biyu, sai kowa ta gani mai tsadan zaki ko mai sauƙin. Idan mutane suka fahimci wannan zai taimaka. Amma ni ban taɓa magana kan wani hips ba, kuma ba zan yi ba. Ban ma san shi da Hausa ba. Me shi da Hausa? Ha? Wanda ta yi tambayan ai ta san shi.
To Allah saka muku da alheri. Wannan aure da aka daura, Allah madaukakin sarki ya bawa amarya da uwar gida zaman lafiya. Allah haɗa kansu, wato domin wato su samu zaman lafiya tsakanin su, ba ango wato abin da ya kamata su ba shi na zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wanda ba su samu haka ba, Allah ya ba su. Duk wanda take ita kadai, kullum mala yana addu'a, idan mijinta zai yi adalci, Allah madaukakin sarki ya haɗa ta da ta ƙwarai. Idan su biyu ne, Allah madaukakin sarki ya kai su uku. In su uku ne, Allah ya kai su huɗu. In ko mijinta ba zai yi adalci ba, to Allah ba ta ita kadai. O kaji. To za su yi adalci. Abu na ƙarshe, wato ana sanar da ku cewa mazajen ku sanar da su cewa akwai wa'azi da malam zai gabatar yau da daddare a masallacin Kotun Bola. Kowa ya san Kotun Bola ko? To a sanar da kin ma miji ki zai zo da ke ne ku makale can gefe, wato yana da matuƙar amfani, ke ma za ki karu. Allah madaukin sarki ya ba da ikon zuwa, amin. Bayan kuma ana sanar da duk wanda take so za ta ga malam, to malam ka'idansa cewa sai kin zo da mijinki. Da mijinkin kuma za mu ba da numban wayan da za a kira a same mu, ko nawa ko na Malam Jibril. An ce in ba da namba na farko, bari in fara ba da namba na, ko na ko na Malam Jibril. Za mu gaya muku inda malam yake kuma da lokacin da ya kamata wato ku zo sai ku kira. Domin muka ba ku namban malam za ku ta damunsa kuma da kira, shi ba zai san anguwan da yake, bai san suna anguwan ba. Mu za mu gaya muku wurin sauransu. Bari in faɗi namba na farko nawa: 080 60 96 85 94. Zan faɗi nawa da Hausa: 08060968594. Ya yi ko? Wani faɗi na Malam Jibril shi ne, ni ko na manta nan ne. Nashi shi ne 080 35 00 65 33. Shi ne da Hausa 08035006533. Da Larabci 08035006533. Shikenan. Allah madaukakin sarki ya sa albarka wannan abin da muka ji, Allah sanya alheri. Na'am.
Kuna ji na? Kalma ta ta ƙarshe da ku. Kuna ji? Kalma ta ta ƙarshe da ku. Ku ji tsoron Allah. Kuna ji na? Wata mata ana ce mata Kansa. Mata ce cikin mata magabata mutanen kirki, Allah ya saka mata da alkhairi. Kuskuren da mata kuka yi shine, kuna ji na? Kun kasa ɗaukan kishiya abokiyar zama, shedan da jama'a da ƙawaye sun fassara muku ita a matsayin maƙiya. Wannan kuma kuskure ne. A musulunci in kun karanta littafin Ahlul Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Dr. Hamid Abdullah, ba dan Shi'a ba ne, da littafin Nisa'u Haular Rasul, kuka ji tarihin mata mutanen kirki da cikin gidan manzon Allah, za ku ga mace ita kaɗai a cikin gida lalura ne. Wato ba za ku gane lalurar ba sai kin samu kanki cikin matsala, ga yaranki ƙanana ko yaranki ba su nan, ga wata cuta ta taso miki cikin dare, kuma mai gidanki bayi nan, ko a lokacin da kuma ya kasance a gidan ke kaɗai ne. Na biyu, akwai abin da ya faru a Bauchi wanda har yanzu abin yana ɗaga mun hankali. Mutum ne yana da matansa, ba ma wanmu ba wanwanmu ne, sun kai shekaru da yawa don har sun aurar da ya. Wallahi rana ɗaya matan nan ba ciwo ba komai ta faɗi ta mutu, ta bar shi da ya ‘yar wata 6. Sannan kuma duk cikin ‘ya'yan kuma Allah ya kaddara mata irin masu aihuwa kusa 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 ɗin nan ne. To na farko yanzu shi a yanayin shekarun da yake ga ya fara yi, na farko ba kowace mace zai aura ba, dan ba zai iya auren budurwa ba, ko zai iya? Sannan na biyu, zaurawan ma ba kowa ba, dan ku yi haƙuri, ni a wajena mata uku ba aura. Na farko, da matan da NCE ya kashe mata aure ta zama bazaura, da bazaura malaman firamare wanda ta shekara 30 ba aure, ba za a aure ta ba. Kun san dalili? Duk matan da ta daɗe a cikin zawarci, aure ya zo ta ƙi, a kashi 10, kashi 8 daga ciki ba a cika dace na zaman lafiya a gidan miji ba. Domin daga ran da ta ɗauki wannan shekarun, kafin ta kai wani matsayi fa za ta fara kasuwanci a gida, ko ba haka ba ne? Sannan in ta auri mijin, abin da za ta ce ya biyo ta, ita ba za ta je gidansa ba, haka ne? Ta raba kai ko ba ta raba kai ba? Akan maganar ne za a yi tambaya? Wallahi akwai fitina fa, wallahi tallahi akwai fitina. Kana da iyalai ka ware wa mace gida don tana da mukami ko tana da kuɗi, wallahi akwai fitina.
Sai dai in ka samu mai tsoron Allah. To matsala da ake samu shine so da dama wani lokaci wata amaryar kan ta je gidan miji, ƙawaye da ‘yan uwa za su kawo mata illolin kishiya. Wannan kuma hudubar shedan ne. Wani lokacin kuma uwar gidan ita kuma kafin amaryar ta zo da a samu wasu la'anannu ‘yan wuta da su zauna su dinga kawo mata illoli da abubuwan da ya kamata na mataki da za ta ɗauka a kan amarya. Wanda duk wannan malaman musulunci suka ce kuskure ne. Abin da ake buƙata a wajen amarya da uwar gida na farko shine su ji tsoron Allah su haɗa kai, amma wanda ya kamata a masa nasiha ya ji tsoron Allah ya ji girman Allah shine miji. Dan Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Idan miji ya shimfiɗa adalci a cikin gida, wallahi tallahi gidansa zai zauna lafiya. Kuma ni a fatawana da fahimta na ba za a raba gida ba, domin wani lokacin raba gidan akan samu zargi da matsala. Yanzu misali, jiya muna tare da Mar Rabiu, muna tare da shi har kusan ƙarfe 12. Waje ɗaya muka je hotel muka ci abinci, kuma Rabiu ya ci abinci har ya kasa tafiya yadda ya kamata. Yanzu in gidansa biyu ne, sai je gidan amarya, sai ya ce ban ce ma za ka faɗa da matanka ba, sai je gidan amarya ya ƙoshi, ta kawo abinci bai ci ba, sai kasance aka dace gobe kuma ya je gidan amarya. Da ya je gidan amaryan kuma sai kasance kuma bai tafi inda ya tafi yau ba, sai ya zo kuma ya samu kansa cikin yunwa ya ci abinci. An haɗa faɗa ko ba haɗa ba? Amma inda fahimta ba, ba matsala. To ni abin da nake gani kuma abin da nake faɗa kullum shine, ita amarya in ta zo gida, uwar gida ta toshe kunne, ta toshe mene? Ido. Sabila da wani lokaci akan samu matsala, amaryar za ta shiga da wata manufa amma zuciyarta ba sharri ba ne. Harin buga muku misali, muna yara wani abu ya faru a Bauchi. Shi auren ƙauye yayi, sai zo gari ya samu kuɗi, sai auri 'yar makaranta. Da ya auri 'yar makaranta, ga ɗakin ta, ga ɗakin uwar gida, ga bayan gida can. Idan za ta tafi wanka da safe, da waƙa take tafiya. Waƙa. Ita amaryan ita dinga wai amarya ce, amarya ce, amarya. Ta yi wankanta amarya, ta shafa manta amarya, da sabulinta amarya. Shi kuma shaidani yana ɗakin uwar gida, sai ba da ina son ki, ina son ki, ina son ki amarya. Kun ga nan shaidanci ne ko? Amma ya yi haka ne da nufin da aka yi bincike za ka samu ita ta yi haka ne saboda ta burge mijin, shi kuma ya yi haka ne saboda ta zo masa da abu mai kyau kar ya gwale ta. To amma in muka duba magabata cikin salaf, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukan ku mun karanta hadisi yana tsere-tsere da Ummi na Aisha ko bayi da ita, ita kadai ne matarsa? To nan malamai sai suka ce mai yiwa ko ranar ɗakin ta ake wannan. To dai iya kira da nake yi na ƙarshe ga mata, duk lokacin da aka samu haɗuwa biyu, ku sami kyakkyawan fahimta na mutunta juna. Ita amarya kar ta raina uwar gida, uwar gida kuma kar ta faɗa da amarya. Duk lokacin da uwar gida ta faɗa da amarya, amarya za ta raina ta. Shi kuma abin da ake so duk lokacin da aka samu saɓani ya tara su ya hukunci. Kuma namiji yana zama maha'inci ɗan wuta in zai shiga ɗakin wannan ya faɗi magana, ya shiga ɗakin wannan ya faɗi wani magana, wannan ana sadin haɗa faɗa. Magana ta duk matan da take da miji da kishiya, ina muku fatan Allah ya baku zaman lafiya. Su kuma wannan aure da muke addu'a kai, alherin da yake ciki Allah ya tabbatar, sharrin da yake ciki Ubangiji Allah ya nisantar da shi. Muna roƙon Allah kuma Allah ya haɗa kansu. Duk wasu shedanu da za su zo su haɗa su faɗa ko wani abu, Ubangiji Allah ya kawo maganin su. Waɗanda kuma ba su da lafiya, Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Ƴan uwanmu na Zamfara da Sokoto da Maiduguri da Plateau da Syria Da waɗannan da muke gani a bidiyo na Kamaru, Ubangiji Allah ka kawo musu mafita. Wannan kisa, ko da arna ne ma ake kashewa, mu ba mu so, zubar da jini ba alheri ba ne. Kuma ƙasar nan muna addu'a daga nan zuwa 2019 Allah ya ba mu zaman lafiya. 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 Abinda na faɗa duka ba mai tambaya, bar sai na tafi kuma a dinga magana ko a wajen wani karatu a ce kaza. Ba mai tambayan baki guda uku kawai zan amsa mu tafi. Wa alaikum salam. A tafasa a sha rabin ƙaramin cokali, sai dai in ana shan sa, in aka sha kauce ka'ida akwai ciwon kai, akwai ciwon baya, akwai tashin zuciya, akwai gudawa. In aka sha yayi yawa. An fahimta? Kuma mace mai ciki ba ta sha, mace mai shayarwa ba ta sha. Shikenan? Eh, tafannuwan da me? In zaki sha tafannuwa da citta, a? Idan mace tana da matsalan cuta na udu kenan, cutar sanyi, sai ta soya man zaitun ta haɗa shi da tafannuwa, za ta tafasa asalin gar, shine bagaruwa da gishiri, ta tafasa ta shiga ciki ta zauna, ta ɗauki man zaitun ta dinga sawa a jikinta, amma sai ta fito daga cikin ruwa. Kin fahimta? Bayan kin haɗa wancan majim kin sha. In kuma baki da halin haɗa majim, sai ki haɗa bawon kankana, citta, tafannuwa, lemon tsami ki sha, sai ki shiga wancan. Wa alaikum salam. Kun ji maganar da ta faɗa? In amsa ko karan amsa? Magana kan family planning. Ha? Kun san abin da yasa nake gudun amsawa? Akan samu zaurawa da 'yan mata su yi amfani da haka. Ana samu ko ba samu? Wato, ai da na ce muku na daina faɗa saboda an yi kisa ko? To takurawa ne kai takurawa, cikin azumi wasu ƙungiyar mata suka sa ni a gaba. Na ce musu ba zan yi kafara ba, suka ce su za su ɗauki nauyin ciyarwa na kafara. Suka ciyar suka yi. Na sa su suka yi rantsuwa a waya suka yi. Don da kowa ta rantse sau tara saboda ba a yarda da rantsuwan mata. A na ƙara ya zama na ƙara biyar a kai. To alhamdulillah, dalilin da suka kawo min na gamsu. Suka ce mata da yawa in sun yi planning na asibiti suna samun cuta, kuma gaskiya ne. Jini yana barkewa ko wata ma ba a san tana da infection ba sai sanadin haka. To a gaya muku hanya mafi sauƙi da ake bi. Na farko, idan mace mijinta yana gama saduwa da ita, sai ta samo nim. Nim sunansa a Larabci, nim sunansa a Turanci. Sai ta samo nim, sai ta tafasa shi. Shine dalbejiya. In ta tafasa shi, ana gama saduwa da ita za ta sha shi. Wannan hanya ne mafi sauƙi da mata suke amfani da shi na Jazair. Sai na uku, ana neman batik, ana neman shanus na guturan, shine zurman da Hausa. Sai a fasa wannan ɗan cikin, ya danganta. Wata idan ta sha guda uku takan iya wata 6 ba ta samu ciki ba. Wata in ta sha guda huɗu takan iya wata 9. To ya danganta da ƙarfin jinin mace da kuma yanayinta, don ba ka yi wa mata guda uku hukunci ɗaya. Sai na uku, shi kuma namiji ne yake sha, shine shanuzul papaya. Me papaya da Larabci? Ha? Ha? Me da Turanci? To papaya da Larabci. To wannan abin cikin, kuna ji na? In aka samu wannan ƙwayan cikin, in namiji ya sha shi kaman ƙwaya, to ko ya sadu da mace ba za ta yi samun ciki ba.
Sannan kuma sai zait gutran, shine man gelo. Shi man gelo kuma ba a samu waɗanda suka fi amfani da shi ba kamar talakawa. Idan namiji ya sa a jikinsa, mace ta tsoni auduga ta sa a jikinta aka sadu, wannan abin in ya haɗu da halittar jikin ɗa namiji ko mace ba zai taɓa ba da ciki ba. Kuma yana tsinka duk abin da ya shiga jikin mace fita. Kuma in mace tana da cuta na sanyi a jikinta yana magani, kuma yana maganin ashik. Ina gana cika muku alkawari ko? Dama wancan karan nace in muna rayuwar rana Allah zai kawo lokacin da za a faɗa. Allah ya sa mu dace. Sai maganin warin baki na mata. Mace to shikenan. Menene malama? Na'am. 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 Eh, shine aka ce rabin ƙaramin cokali. Rabin ƙaramin cokali ake shan sa da safe da yamma. Kuma ba abin da yake rage wa mace jiki da gudu kaman ganyen zaitun. Amma matsalar a samu mai kyau. Dan kwanakin baya na tura a siyo min, aka siyo malmo. Malmo kuma yana sa ciwon zuciya. Ana ba wa mutane malmo, saboda haka da a sha sai a tabbatar da an samu mai kyau. Kamar su Alhaji Jibrin sai a musu magana, sai a yi ƙoƙari a nemo mai kyau wanda za a yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am? Game da warin baki? Warin baki abu ko yake kawo shi. Na farko cutan ulcer, in yana tasowa daga ciki mace tana magana yana kawo warin baki. Na biyu mace ta zauna shiru ba ta magana yana kawowa. Ina zaki gane rufe baki yana kawa shine in kika kwanta kika yi bacci kika tashi, yawun na canza ko bai canza? To kuma ba ce mace ta zamto ba zai atil lisan ba, bai kamata zama ko mai yawan surutu ba. Kina ji? Sannan kuma na uku, rashin tsafta. Dan ana zargin wasu mata da abu guda uku. Ke sa a tafsirin bana wata mata ta ce tana zargin mazaje ba sa iya sumbantar matansu. Da na faɗa a masallaci sai ne ɗaga hannu ya ce ba sa brush kuma ba sa suwaki. Gaskiya ne. Saboda haka dole dan makilin ɗin nan sai a sai. Yanzu ma an samo makilin na kanamfari yana maganin tsutsan haƙori, ku nema ku sa Alhaji Jibrin ko masu magani ku kawo musu. Wallahi yana da kyau, yana maganin tsutsan haƙori. Kuma in kin zo kwanciya ya kamata ce ki wanke bakinki. Kuma kun ga duk maganar da na gaya muku, in kina so jikinki ya kyau, wannan tumbin ki rabu da shi, ya kamata ƙarfe 5 na yamma ki daina cin abinci. Ƙarfe 5 duk wani abu mai nauyi ƙarfe 5 ki rabu da shi. To sai dai kuma fa kar ku mance wata jarida ta ƙasar Ingila ana ce mata Guardian ta yi bincike ta gano kuma babu mata waɗanda maza suka fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali da dogon rai ba sa mutuwa da wuri kamar masu jiki. Wannan bincike ne irin nasu. Kuma ba mata, ana gaya muku bincike na ilimi ne, kun gane ko? Kuma mata ramammiyan mace, mazajen da suka fi ciwon hawan jini da ɓacin rai waɗanda matansu ba su da ƙiba. Wannan jarida ne na Guardian na Ingila fa. Kuna ji na? To amma dai kuna ji na? Amma dai sauƙin kai da sauƙin hankali da mai jiki da mara jiki wanne fi? Ku yi adalci da ku dan Allah. Ita mai jiki ana zarginta tana ga ko ka rabu da nema wani zai auren. Ko? Kuma aljani kafin ya kama marasa jiki, wato ma'ana dai shedan ya fi tasiri a zuciyan waɗannan. Ai kaman Maiduguri ne da na musu nasiha, wasu na cewa wai aljanu yana bin fararen mata kyawa, na ce ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Kyau an kai matan sahabbai ne, me yasa aljanu ba su dame su ba? Waye musulunci ya zo lokacin su? To shikenan matan Maiduguri in kun yi ittifaki, mazan Maiduguri in kun yi ittifaki mata masu kyau sun fi, to na ba ku fatawa kowa ya auri baka gajera mai katon hanci, shikenan ai zaman lafiya. Ba shikenan ba? Ta so da haka taƙaice ni abin da na ɗauka ma zuciya na shine cin abinci a kwanta, cin abincin da bai dace ba shi ke sanya wasu cututtuka da kuma wasu ƙiba. Kuma ko dabba ce yanzu kika sake ta, komai ki kawo mata ta ci, komai ki kawo mata ta ci, tafi zama irin wannan. Amma in kika keɓe dabba da abincin da ya dace zaki ga bata wannan mahaukacin tumbin, bata zama juya. Saboda ku kiyaye abinci mata. Kuma tuwon nan ya kamata daga ƙarfe 5 kin rabu da cin tuwo.
In yayi nisa magariba. Wato kusa abin da yasa ana so tsakanin kwanciyanki da cin abinci ya narke. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.